Allahu fika min gulamin yabna allazi min haumatil himami najabi aunil malikil mun'ami wa adi gadatu darbi bisihami bi mi'atin min iblin sawami.
Masu kallonmu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Dandalin Sha'irai, shirin da yakan gayyato sha'irai maza da mata, wani lokacin kuma a gayyaci malamai domin fashin baki akan al'amuran da suka shafi yabo ga Annabi alaihi salamu da ma abubuwan da suka ƙunshi wannan al'amari. A yau da taimakon Allah muna tare da Saidi Sheikh Malam Muhammad Mudassir Malam Fari Alwuddadi, wanda shine za mu ɗauki wannan lokaci domin tattaunawa da shi a cikin wannan shiri. Allah gafarta malam, a yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai di kamar yadda al'adar shirin take, duk da cewar a matsayin malami za mu fara wannan shirin, za mu so mu ji takaitaccen tarihi.
To alhamdulillah, ni dai sunana Muhammad Mudassiru Malam Fari Zangon Bare Bari Alwuddadi. An haife ni a Zangon Bare Bari a nan garin Kano da take bakin kasuwar Kurmi. A nan aka haife ni, nan gidan mahaifina yake, kuma a gidanmu ne makaranta na fara islamiyya a cikin falala ta Allah subhanahu wata'ala a wajen kanin mahaifinmu, har aka samu katama ta Alkur'ani gwargwadon yadda Allah ya so, kuma aka ci gaba da karatu shi ma gwargwadon yadda Allah ya so, har kuma Allah subhanahu wata'ala ya mun baiwa da falalarsa, wato na haɗu da Sheikh Malam Sani mai ishirini a Koki, wanda na zamo almajiri a wajensa, a hannunsa na karɓi ɗariƙa da kuma duk abin da ya kamata na ɗariƙa da kuma nuna hanyar da za a sadu zuwa ga fiyayyen halitta Annabi alaihi salatu wasalam, wanda kuma har yanzu ina cikin almajiransa.
Masha Allah, Allah ya jaddada masa rahama.
Amin ya rabbi.
Allah gafarta malam, da farko za mu so mu ji shin menene waƙa?
To waƙa a Hausance dai wannan kusan kamar Hausa ce. Waƙa kamar waƙe ne ko da ake rubuta shi a tsare. Magana ce amma ana fitar da ita a tsari, wato wadda za ta ba da kamar wani, wato wani salo wanda ke saɓanin magana ce ta za a zubo da ita ratata ta ita yi. To shi waƙa ana yin ta bisa tsari da kuma awo wajen malaman waƙa. Ita ma wato zama take zaman kanta na musamman. Akwai mai dogon zango, akwai mai ƙaramin zango. To ita ma tana da bambance-bambance na ya danganta da ta yi, amma dai ana yin ta ne don yabo ga wanda ake so a yi ba.
Na'am. To kamar inda ka faɗa tana da bambance-bambance. Me bambance-bambancen nasu?
Bambance, misali akwai waƙa wacce za a yi, idan an ce waƙa mu a al'adance a Hausa, waƙa ce ta yabon kowa da kowa. In ka ga dama yanzu wayar da take hannunka ma za ka yabe ta, kaga waƙa ce wannan. To amma muna girmama wani abin da ya shafi yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mukan ce kasida. Duk da kaga kasida larabci ce, kalma ce ta larabci, ko kuma mu ce yabo saboda mu bambanta ta da Hausa, saboda girmamawa ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda waƙoƙi ko na Hausa ko na Turanci ko na Indiya ana cewa waƙa. To abin da ya shafi na shugaba sai mu ce kasida ko kuma yabo ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Za a iya sa kamar bege ma?
Ko bege, duk shine. Tunda ai dama begen shi ya jawo yabon.
To kamar ita kanta yabo ɗin, akwai abin da ake ce da shi zambo.
Haka.
Ko me bambancin yabo da kuma zambo?
Shi zambo kamar zargi ne. Ai misali wana ake so kamar a taɓa wa mutunci, to shi zai iya zamowa zambo, a faɗi irin aibin da ya yi. Shi kuma yabo ana faɗin kyakkyawan hali na mutum, shi ake faɗa, wanda wannan ya tabbata tun daga zamanin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda da kansa yake cewa Hassanu ya yi wa mushrikai zambo, har ma ya sa Sayyidina Abubakar, Allah ya da shi, ya ce ya gaya masa irin nasabar Qurayshawan da irin abun kunyar da iyayensu suka yi, dan Sayyidina Hassanu shi kuma ya tashi ya zarge su, ya faɗa musu irin aibin da iyayensu suka yi. So da dan yanzu su ma an ga sun yi wa Annabi wani abu mara kyau, to dama gado suka yi. To irin wannan yana sawa har ma ya ce Allah ya karfafe shi da mala'ika Jibrilu.
To shi yabo yana da asali ne a addini?
Cikakken asali ma. Shi yabo musamman a mu addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan muka kalla musulunci shekara 1400 da wani abu, waɗanda suka fara yabo ga shugaba, ko da yake shi yabonsa tun kan ya bayyana, har ma ya bayan ya bayyana an yi. Mutum muka duba mahaifiyarsa ma ta yabe shi.
Mahaifiyarsa Sayyidatuna Aminatu, Allah ya kara mata yadda, lokacin da za ta yi wafati yana shekara 4 ko 5 ko 6, sabanin masu ruwaya suka ce Ummi Sama'a, Allah idda da ita, wadda ake ce mata Asma'a, ta ce mahaifiyarta tana gurin lokacin da Sayyidatuna Aminatu za ta yi wafati. A lokacin Annabi sallama yana wannan shekaru 5 ko 6, sai ta sanya Annabi ya matso kusa da ita, yana dab da kanta, sai take yi masa wasiya, wanda a wannan wasiyar sai ta shigar da yabo gare shi. A nan ne ma take nuna masa shi annabi ne nan gaba. Wanda take cewa: barakallahu fika min gulamin yabna allazi min haumatil himami najabi aunil malikil mun'ami wa adi gadatu darbi bisihami bi mi'atin min iblin sawami in sahha ma absartu fil manami fa anta mab'uthun ila al anami min inda zil jalali wal ikrami tub'asu fil hilli wa fil harami tub'asu bit tahqiqi wal islami dinu abika al barru ibrahami fallahu anhaka anil asnami Allah tuwaliha mal aqwam. Kaga wannan yabo ne da ita kanta mahaifiyarsa ta yi.
Na'am. Kamar yadda ka janyo baitoci, na ga na
Nana Amina, mahaifiyarsa.
Radiyallahu anha, ko za mu dan ji fassarar su a taƙaice ko ba duka ba?
Eh, abin da take cewa: Allah yi maka albarka ya kai wannan ɗanawa, ya za ka tsira da taimakon mamallaki mai ni'imtawa, amma lokacin mutuwa ya kusanta ya zo ya ziyarce ni. Kai wato kai ne wanda aka fanshe ka da raƙumi guda 100. In har mafarkin da na gani ya inganta, ya tabbata gaskiya, to kai annabi ne da Allah zai aiko izuwa ga talikai, kuma izuwa kai annabi ne a Maka da Madina, shine hillu da harami. Hillu da harami, shi harami shine Maka da Madina. Sannan duk inda ba Maka da Madina ba, shi kuma shine ake ce masa hillu. To Annabi sallama kai annabi ne zuwa ga duk duniya kenan, in Allah aka da wannan baitin da Sayyida Amina ta faɗa. Saboda haka ta tabbatar masa cewa shi annabi ne zuwa ga talikai, kuma saƙon daga wajen Zul Jalali wal Ikrami ne. Ta ambaci Allah shine Zul Jalali Zul Ikrami, ba wani gunki Zul Jalali ko Zul Ikrami sai dai Allah. Saboda haka daga wajen Zul Jalali wal Ikrami ne, kuma addinin nan ne na babanka Ibrahimu, wanda kaga nasabar shugaba alaihi salatu wasallam ta sadu zuwa ga Annabi Ibrahim. Ce to addinin nan ne na babanka Ibrahimu, Allah ya hane ka kakka bauta wa gumaka, kakka jimbinci gun gumakan nan tare da waɗannan mutane, tunda kaga inda aka haifi shugaba da gidansu mahaifarsa zuwa Ka'aba babu nisa.
Ba nisa.
Yawa, to shine wannan baitin da ta faɗi. Maka kalli Alƙur'ani, wanda kuma dama shine asalin abun gaba ɗaya, shi ya fara yabo ga fiyayyen halitta, wanda in ana son a ga tsabagen yabo to a duba Alƙur'ani. Ko ba a yi nesa da yawa ba, irin wanda ba su yi nisa a karatu ba, aka kalli Alam Nashraha daga ƙasa, to wannan gaba ɗaya yabo ne ga shugaba. In aka sake yin gaba irin su wan najmi iza hawa, za ga irin yabo ne, domin Alƙur'ani ya taro yabo na shugaba alaihi salatu wasalam tun daga kansa har zuwa kafarsa. Ba wani waje da Alƙur'ani bai faɗa ba. Aƙalla Annabi sallama Alƙur'ani ya yabi gabansa daban-daban aƙalla 50 da wani abu, wanda kowanne da nassan Alƙur'anin da ya kawo wannan magana da masa.
Da ka janyo surat Alam Nashraha, ka ce an yaba Annabi So ko za mu ji dan fassara ita wasu daga cikin ayoyin da suka yi magana akan shi Annabi alaihi salam
Yabon Annabi ne. To, tunda ita Alam Nashraha, Allah subhanahu wataala yana gaya wa manzon Allah irin yalwatawa da yawa kirjinsa. So da idan wani mai yabo ya yabi ƙirjin shugaba, Qur'ani ya kwaikwaya. Alam Nashraha, Allah ya ce ya yalwata ƙirjin manzon Allah. Shin ba mun yalwata maka ƙirji ba? Malamai suka ce ai ma'ana Allah ya yalwata masa ƙirji, ya cika masa ƙirjin nan ana nufin zuciya, ya cika masa ita da imani, ya cika masa da san Allah, ya cika masa ita da tausayin al'umma, ya cika masa ita da kyawawan ɗabi'o'i. Duk wani kyakkyawan hali to ya koma wajensa.
Alaihi salam.
So daka wannan a dunkule akan ƙirji kenan. In kuma muka dunkule an ɗabi'o'insa ne gaba ɗaya, to wa innaka la ala khuluqin azim ta isa. Wannan Allah ya ce lallai kana kan tadodi masu girma. To kaga wannan yabo ne, Qur'ani ne.
Na bayan zuwan addinin Musulunci na Annabi alaihi salam, wa aka samu ya fara yi wa Annabi alaihi salam yabo?
To duk da yabon ya kasu kaso biyu. Misali, waɗansu suna aibanta waƙa, shi ma kuma ya samo asali ne daga Alƙur'ani, saboda Allah ya yi wa kafirai tsawa, to suna amfani da wannan damar, sai ake ganin kamar yabo illa ne, kamar yadda Suratu Shu'ara ta faɗa Alƙur'ani ko a cikin Alƙur'ani na jin aya ta 224 ko daga 3 har zuwa ƙarshe, zuwa da 7 kenan. Allah ya ce: bismillahir rahmanir rahim, wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun. Ko Har izuwa ƙarshen da Allah ke cewa alam tara annahum fi kulli wadin yahimuna wa yaquluna ma la yaf'aluna, sai ce illal ladzina amanu. To wancan da aka yi zargi, an zargi waɗancan ne da suka zamto ba yabo suke yi na gaskiya ba. Kaga akwai na ƙarya kenan, yawa na san rai, suna faɗin abin da ba haka ba ne a bakunansu. Wannan kuma sai Allah ya toge istisna, sai ce sai dai waɗanda suka yi imani wa amilu salihati wa zakaru ko wa zakarullaha kasiran, sannan wantasaru. Waɗannan su ne siffofin su kuma muminai da suke yaban shugaba sallallahu alaihi. Asali kuma wanda suka yabe shi bayan Alƙur'ani, to sai mu duba sahabban manzon Allah. In an zo bayyanar musulunci, lokacin manzon Allah sama ya shekara 40 da wani abu a duniya, wanda suka yabe shi muka fara duba suna da yawa. Akwai irin su Hassan, akwai irin su Ka'abu, wanda manzon Allah sallama ma kujera ma yake sanya masa ko ya sa a sanya masa a masallaci ya daga ne. Sannan muka kalli khalifofin nan shiryayyu da Allah ya zaɓe su, Sayyidi Ababakar, Sayyidi Umar, Sayyidi Usmanu, Sayyidi Aliyu. Kowanne daga cikinsu ya yi yabo ga shugaba daban-daban, wanda kuma malaman tarihi sun yi maganganu, sun kawo kasidansu. Misali Sayyidina Ababakar, tunda Annabi sallallahu ya ce ya umarce mu da bin sunnarsa da kuma sunnar halifofin nan, su ne waɗannan guda hudun. To Abubakar ya yabi manzala a marsiya da yi masa, yana cewa ajaddaka mali ainaika la tanamu ka anna jufuniha fiha kilamu. Wannan sai da na Ababakar ne akan idan annabi ba kalli idan ce mamakin girman idan ka ya Rasulullahi, idanuwa ka bata bacci karau, kullum mu zo mu same ka garau tas idan ka kamar ido ne da cizara a ciki, ma'ana kamar ciwon ido yake yaki yin bacci, kullum a haka kake cikin bin Allah. Wannan sayyidina Ababakar yake ne. Muhallin shahid na biyu, sayyidina Umaru, shi ma ya yabi manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa shi ma a marsiyar da i duk da sayyidina Abubakar ba wannan baitin kadai ba, dan dai ya zama muhallin shahid ne, amma akwai baitin da duk lokacin da ya ga shugaba sai yayi, yana aminun Mustafa bil khairi yad'u qadaw il badr za yalahu zalam. Mafi yawa duk lokacin da ya haɗu da fiyan halitta ya kan rera manzo Allah wannan baitin. To akwai suna Umaru, shi ma a yaban da iwa Annabi sallama yana cewa ma ziltu mudwaba'u firashan Muhammadin kai ma yumridu khaifan atawajja'u. Wannan ya zo ya ga shugaba ana halin rashin lafiya, ya kalli manzon Allah akan wannan ya koma, saboda halin da zuciyarsa ta zamo tana ciki na kuncin ganin halin da manzo Allah yake kan shimfiɗarsa, ana halin da wani motsin ba zai yiwu ba. Shine i yabo ga Annabi sallallahu alaihi, shine i masa wannan baitin ma diltu mudwa ba firashin Muhammadin kai ma yumaridu khaifan atawajja'u. To sayyidina Usmanu shi ma yayi, shi ma sayyidina Usmanu shi kuma shi ma a yanayin marsiya, an ce marsiya kamar waƙa ce ko kasida ce in ta abin da ya shafi wato muminai ne naka addini misali, bare kuma ce shugaba sai mu ce kasida ko yabo amma bayan wafatin shugaba sallallahu. To shi wannan shine abin da sai na Usman shi a cikin yabon da yi masa yake cewa shi kuma fa ya aini yabki wala tasami wa hu qalbuka ala sayyidi. Ke idaniyata ki zubar da ruwa hawaye kakki kame, ya cancanta ai kuka bisa rashin wannan babban shugaba manzon Allah Shi ko sayyidina Aliyu wannan ayaban wajen yaban da iyo shugaba, to yayi yabo kuma fiye da nasu ma duk gaba ɗaya, domin yana yi mahaifinsa ma ya yi yabo ga shugaba kuma ya haddace hannun mahaifinsa.
sallallahu alaihi.
Amma shi ma muhallin shahidin irin yaban da iyo shugaba alaihi salatu wasalam yana cewa lamma darakan na'i bilaili fara'ani wa arraqani lammas taqarra munadiya. To waɗannan halifofin na fiyayyen talikai guda huɗu da suka zauna a sarari, mafi yawa ilimin tarihi duk an san da su. To ko su muka kalla sai muga ashe yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da asali cikakke.
Na to shi dai yabo ga Annabi alaihi salamu dole mutum zai amfani da murya ne, ko kuma in ya rubuta da ya ajiye. Mafi yawanci a wannan zamanin akan je a buga. To shin namiji ne ya kamata yabo ko kuwa mace ma tana da hurumin ta yaba Annabi kuma ta fito da ta amfani da muryarta wajen buga kasida?
To idan muka yi duba musamman a wannan lokaci da Allah ya kawo mu, ko mu kalli jiya, in yabo ne na mata da za su yi, akwai su Kansa'u wanda malaman tarihi sun faɗa idan ta zauna tana yabon shugaba, tana yabo ga shugaba, kuma ga maza a gabansu take yi, har sai za ta tsaya ma saboda ganin masallaci ya cika, sai Annabi ya ce hihi ya Kansa'u, mana ƙara ci gaba, bai ishe ni ba, ci gaba. Akalla an ce tana yi masa yabo ya kai baiti 50 ko 100 sai ta dinga yi masa, mace ce. Sannan kuma Ita kanta sai da Fadimatu Zahra, yarsa, jinin jikinsa, bata bari ba, alaihi salam, ita ma ta yi masa marsiya.
Alaihi
Ta je tana ɗibar ƙasar kabarin fiyayyen halitta, tana shanya ta a wato fuskarta, tana shekar kamshin kabarin, tana kasida, tana: ma za alaman shamma turbata ahmadin Allah ya shumma madar zamani gawaliya, subbat alayya masa'ibul law annaha subbat alal ayyami udna layaliya ko sirna layaliya. Duk wato ruwa ya tazo daban-daban, kuma da sauran baituka da ta yi da yawa. Wannan muhalli shahid din cewa mace ta yabi shugaba.
Mace ta yabi shugaba.
Sannan akwai lokacin da Annabi sallama ya zo ya fito, kamar yadda mai Nawafili Diriya ya kawo sharhin Ishiriniya kenan. Akwai lokacin da Annabi sallama ya to da su Sayyidina Aliyu, sai aka samu wata mace akan hanya, sai ta ce da manzo Allah sallama, "Ina so in yabe ka." Sai manzo Allah ya ce to, sai ya tsaya. Ta kalli manzo Allah sama, take cewa: "La mata husaduka bal kaladu." Duk masu yi maka ya Rasulullahi hasada, Allah kada ya sa su mutu, Allah ya sa duk mai ma hasada ya daɗe a duniya. Wannan yasa sai da na Aliyu wuf sai zaro takobi zai gama da ita. Ya zaki ce mai annabi hasada, kada Allah ya sa ya mutu? Manzo Allah sai ya dakatar da shi, ce bara Bakari ta gama mana. Sai ta ci gaba da cewa: "Hatta ya raumin kama yi kuma duk mai ma hasada, kada Allah ya sa ya mutu har sai ya ga ɗaukakar darajarka ta jefa masa bakin ciki a cikin zuciya. Kada ma Allah ya sa zamani ya wuce ba mai maka hasada. Ai fiyayyen mutane shine wanda ake wa hasada. Inda ka ga hasada, to ana yin ta wajen wanda ya fi ne. To fin da kai ne shi ya ja ake ma hasada." To kaga an yi. Sannan idan muka duba in yanzu masu bugawa da ake bugawa, baiwa ce ta Allah.
Na'am, sai dai kamar yadda ka ba da misali da waɗannan mata da suka yi yabo ga Annabi alaihi salam, kuma tambayar da na maka akan yin halaccin yin mata su yi yabo ga Annabi a daidai yanzu da suke akan yi amfani ko sarrafa harshe ta daddaɗan murya ga mace, ya za a kwatanta su da suke rubutawa a wancan zamani da kuma yanzu da bugawa ake yi, kuma a yi amfani da murya mai daɗi don a ja hankalin mai sauraro?
To nan kuma wato sai mai ta sai da na jin Usama ne, Allah ya kara masa yadda, lokacin da wani ya kalmar shahada ya kashe shi ko a kuskure. To a nan kaga abin da ya ce da shugaba alaihi salam, ya ji tsoro na shi ya jawo ko ya yi wannan.
Yayi wannan.
Sai manzo Allah ya ce, "Ka tsaga zuciyarsa?" To anan ba za kai tsaye ba za mu ce masu yabo da suke rubutawa suna baiwa mata su buga dan daɗin murya ba. Wala Allah, kamar yadda na fara faɗa ɗazu, wani Allah ya yassare masa yayi, amma ba zai iya muryar ba, bai da muryar da zai, saboda dakushewar muryarsa. Shi kuma saƙon ana so ya kai. To sau da haka sai a yi. Wani kuma yana da damar, amma uzurai ba za su bar shi ba. Yanzu a falalar Allah muna yin kasidin, ka gani, kuma alhamdulillah murya ta tubarkalla ai ko zan iya ɗaga ta ne.
Masha Allah. Insha Allah.
Da ƙuruciya sosai zan iya ɗaga murya ne. To amma kuma mafi yawa 'yan uwa da muke tare nan da nan sai su karɓa. Da an yi ran da na rera a makaranta, to ranar za a samu waɗansu sun ce su suna buƙatar ta. To su suna da lokacin da za su je su buga. Ni damar da Allah ya aran na rubuta, to wani shi kuma ba a bashi damar ya rubuta ba, sai dai ya rera. Wannan rerawar dan wani yayi, wani ya karɓa yayi, ba laifi. Idan muka duba, ai Abu Ɗalibi ya yabi Annabi sallama lokacin da wato Larabawa suka zo suka nemi ai ruwa, suke cewa ko atainaka wal adra'u yudmilu babuha wa qad shugilat ummu sabi an tifli. A wannan baitukan da suka yi, mai ruwa ya ce sai da Annabi sallama ya hau munbari ma yana jan mayafinsa aka sai roki Allah ai ruwa. Bayan ya sauko, yana cikin Buhari ko, bayan ya sauko sai manzo Allah yake cewa ina ma Amina Abi Talib yana nan, da idaniyarsa ta yi sanyi, ma'ana da ya yi farin ciki ya ga wannan abin da ya faru. Annabi ya roƙi ruwa, an yi ruwa nan da nan. Shi kuma Abu Talib abin da yake so farin cikin manzon Allah. Sai na Ali Rasulullah, ko kana so in tuna wani baiti ko in rera ma baitin da yi maka? Sai ce ka haddace? Ina ce to zo da shi. Nan take yake cewa wa abyabu yustasqal gamamu bi wajhihi simalul yatama ismatul lil aramili, zuwa farko. Annabi ya masa addu'a ta alkhairi. Kaga sai na Ali ba shi iya ban ba, mahaifinsa ne yi. Lokacin kuma mahaifinsa ya rasu tuni, amma annabi sai ya so wannan. To Allah ya sa shi ya haddace, sai ya amfani ya isar da wannan saƙon. Wanda yau mun duba duniyar musulunci, duk zancen da zamu ji daga shugaba yau ba daga annabi ba ne kai tsaye, daga wane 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 har ya zo mana.
Zamani bayan zamani. To yanzu zamani ya zo da Allah ya sa sha'irai za su yi yabo, wani sai a ba wasu, su kuma matan Allah ya hore musu je su buga don isar da sako. Dama kuma an ce ga malamai sun faɗa, ballighu anni walau aya. Su ma matan ba za a yi ba su ba, tunda yanzu ka duba ga siyasa nan, duk wani ɗan siyasa yana da woman leader.
Yana da
Mace ce da take ɗaukan ƙoƙarin shiga lungu-lungu, sako-sako don isar da saƙon wani ta nuna. Ya kamata lallai mu ma a samu namu maza ko namu mata su ba da dama ga mata su ma su je su isar da wannan saƙon. Wannan muryar sai mu koma wajen yanzu a matsayin ku na 'yan jarida, kuma ai kuna da mata masu isar da saƙon, amma haramun suke aikata? Ba haramun suke ba, suna yi ne don neman abincinsu. To idan an haɗa abu guda biyu, in ji malamai, duk mara kyau ne, to sai a ga wanne ya fi muni, mai ɗan kyau kyau sai a ɗauka. Ai an ce kar a ci mushi ko haramun ne, amma da a mutu kuma fa Sai gwara a ci ko dan a samu rayuwa ta kyau.
Gara a ci.
To da ce an ƙi, wani kuma ya yi amfani, musamman waƙoƙin duniya yanzu da ake a sa mata su ɗaga murya su yi, wani wannan zai bi sai ya karɓo, sai ya canja shi, shi kuma sai ya juya shi ya bi shugaba bisa tsari. Kaga an karɓi mara kyau sai aka ba da mai kyau. Dama abin da musulunci ya zo kenan, bai hana waƙa ba. An samu sun yi ana salma wacce take mai kyau, ya yi amfani da ita kuma ya kafa hujja ma da ita, irin su kalmomin waƙen Labidu ko gashi yanda yake, amma ga yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani kan baitin da ya ce ara kula shi ma khalala badila. To irin wannan ba laifi mata su. Idan muka duba yanzu garin Kano muke, asali a garin nan an ce a da musamman sarakunanmu na gargajiya akwai waƙoƙi na zamani na duniya ko kuma kiɗe-kiɗe kai yanzu da ake yi a ɓangaren gidan sarauta. An ce Shehu Dan Fodiyo shi ya juya. Da idan an zo sarki, ai kaga ana dunkule hannu, sarki ya to dunkule hannu naushi za a yi, amma abin da ake cewa mu haɗe kai jama'a, wannan dunkule hannun jama'a mu haɗa kai mu zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kaga wani in za ku kai jayayya da shi ko mutum ya jayayya da wani, in ya dunkule hannu sai a zata faɗa ne. To sarki kuma ya dunkule hannu, ya dunkule, sai mu koma innamal a'malu. Wannan hadisi ne, muminai hannu ɗaya ne bisa wanda ba su ba. Saboda haka sai sarki ya ce a haɗa kai, su ma wato mutanen gari a ce a haɗa kai. Sai kuma Shehu Dan Fodiyo sai ya zo da tsarin ai ana fitowa ane wa sarki tambari. A wannan tambarin da suke akwai wato wannan da zaka ga suna algaita. Wannan algaitar ai abin da take cewa ko wato mu a ƙuruciya da mun ji wannan muna cewa ton ton ton. To ashe ba haka take cewa ba. Abin da take cewa kullu man alaiha fan. Ashe Qur'ani ne ma, ganewa ne ba yi ba. Duk mai rai zai mutu. Abin da ake nuna sarkin kan girman kai ya shige shi. Ka sani ba kana kan wannan dokin ko mota ko wani abu, wata ran zaka koma ga Allah. Duk mai rai zai mutu. To da sun yi wannan, akwai kuma masu raƙumi suna tambari. Abin da wannan tambari ke cewa innaka abdun, innaka abdun, kai bawa ne. Kaga kiɗa ne wannan a haka, amma sautinsa ga wanda ya san Allah sai ya ba da ambatan Allah. Kamar da Shehu Ibrahim Allah ya daɗe shi ke faɗa a diwani, yake cewa fal anwaru wal alwanu war raqasu wal gina tuzakkiru arbabal basair bil qusam. Wanda ka ji ya ji yabo ya ji daɗi ya ce murya ce ta yi masa, to sai mu koma fa hijratu ila ma hajara ilaihi.
Allah ya gafarta malam. Idan mutum zai rubuta yabo, me ya kamata ya bi?
Hanyar da ya kamata ya bi, ya je wajen malamai. Ba a yabo kai tsaye, musamman abin da ya shafi shugaba, saboda ya fi komai haɗari. Dan tuntuɓe kaɗan an yi sai a haɗu da matsala, kamar yadda Hassanu da Annabi Salma ya ce ya yi wa mushrikai zambo, ya tashi ya yi, ya miƙe zai sai da shi ce ka sani ni ma fa baƙureshe ne. Ya ce ya Rasulullahi, zan zare ka daga cikinsu kamar yadda ake zara gashi daga cikin kulli, ba abin da ya taɓa nasabar ka, haka zan yi. Malamai suka ce a nan Annabi ya nuna masa kada ya je garin taɓa Ƙuraishawa, shi kuma nasabarsa ta haɗu da Ƙuraishu, ya taɓo nasabar da ta haɗu da Annabi. Allah kuma baya afuwa akan abin da ya shafi shugaba. Da Allah zai afuwa in an yi rashin ladabi ga shugaba da yi wa matansa, amma suna zuwa sai Allah ya tsawatar da su. Da zai ƙyale wasu su ɗaga murya su yi rashin ladabi ko kaka a ƙyale su, da an kyala Abubakar da Umaru, ibadar kowa bata isa ta riski taso ba, amma suna ɗaga murya aya ta zo da ladabtar da su. Wannan yana nuna cewa ashe in za a yabo ga shugaba sai an nemi malamai, an je makaranta, ba kawai akan hanya a tasha za a yi yabon ba. A'a, na farko dama abin da yake jawo yabon soyayya ce. Wanda kaga zai yabo ga masoyi sa sama, ƙaunar Annabi ce ta shawo zai. To amma sai ya duba ya ga me, domin Imam Alfazazi yana faɗa a shiriniya, wa fi kulli qawlin mustahilun wa jaiz.
Akwai abin da ya kamata a gaya manzo Allah sana, akwai abin da kuma bai cancanta a raba shi ma da annabi. To kar mutum ya je neman gira ya rasa ido, maimakon yabon shugaba kuma ya zamto ya kawo aibu, shi kuma Allah ba zai ƙyale ba. Kaga ya kamata ashe sai an je makaranta wajen malamai an ji yaya, ko kuma mutum din ya riga ya rubuta, soyayya ta zo ya rubuta, to ya kai wa wani malami da ya san yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma malamin ba kowa ba, wanda ya ga yana da ruwa da Annabi, ma'ana ruwa da Annabi na zuciya, a karatunsa yau da gobe ya yake kulawa da lamarin shugaba. To in ya yarda da shi, zuciyarsa ta kwanta, to sai ya je gabansa sai ce da Allah malam na yi kaza, a duba mun, ba girman kai. Abin da aka sa masa alƙalami ba daidai ba ne, to ya haƙura, soyayya ce ta sa aka nuna masa ba daidai ba ne, sai ya koma sai ya gyara. Har yau da yanayi yanayi har wata ya kai gaci. Domin ka duba ko su Shehu Jazuli mai Dala'ilul Khairati, ai ba haka ba, sharifi ne, jinin shugaba, kuɗi a zamaninsa, amma da zai yi yabo sai da ya kafa, sai da ya fara roƙon Allah ma kan yayyaban. Bayan zama da alwala da tsarki sai ya fara yi wa Allah kirari. Wannan abu da nake kawowa yanzu, sau da yawa Maulana Sheikh Malam Sani Bishiriniya ya sha kafa mana hujja da wannan wajen kiyaye harshen mun za mu yabo. Wannan yasa sau da yawa nake yawo da dala'ilu, saboda wannan kalmar da ke cewa Shehu Jazuli sai da ya fara wa Allah kirari yana ilahi bi jahi nabiyika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi indaka wa makanatihi ladaika wa mahabbatika lahu wa mahabbatihi laka wa bi sirri allazi bainaka wa bainahu as'aluka an tusalli wa tusallima alaihi wa ala alihi wa ashabi, sai ce wa dha'ifi allahumma mahabbati fihi, sai ce wa arifni bi haqqihi. In ba a san haƙƙin ba akwai matsala.
Idan aka muka muka gangaro a ɓangaren ka, a matsayinka bayan malinta akwai rubuta kasida kamar yadda a cikin bayaninka ka faɗa. Shin zuwa yanzu sai dai akwai kasidu kamar na waɗanda ka rubuta?
Ai ban taɓa sani ba. In dai na rubuta wata ma sai dai in na ji ana rerawa, ko a ce tawa ce, ko a ce wato na tuna ta, in na tuna shi kenan. Don wasu da yawa masu fi ni hadda, gwargwadon abin da Allah ya kwaranyo na rubuta na ajiye, wasu su kuma wannan suke buƙata, su kuma a nan Allah ya hore musu za su je su yi ta dubawa a yan uwa da maza da mata, sai su ɗauka sai su mafi yawa ma in na san da ita wata ko ta daɗe, to an zo ne za a buga, to ba na so a buga kasida ba a duba an tabbatar da me ya kamata ba, saboda saƙon da za ta ita da isa. To sai mutum na san yanda na faɗa haka ya faɗa, inda gyara to sai a gyara dan kada a ce a so da ban san adadin kasida.
Ko sai ya taɓa bugawa da kansa?
Ina taɓa bugawa shekara 9 ko 10 zance baya. Na taɓa shi ma yan uwa ne suka yi ta matsawa, lallai lallai ya kamata a yi a yi, to har Allah ya ara lokacin ne.
Kamar guda nawa aka buga?
A dai da kaina in buga, ni ban buga ya kai 10 ba gaskiya, da murya ta in buga. An ka ji kasida ta sai dai kawai a cikin maulidi a haka kawai in tashi in rera ta haka. Eh.
A irin wacce aka buga din da kanka?
Da kaina, eh.
Wacce ce ka fara buga ta?
Wacce na fara bugawa akwai ƙwaya biyu ne kusan na buga su a tare. Nake cewa la ilaha illa Allah, Allah kai mu Madina. Wannan shine amshinta. Na yi salo a cikinta irin na Imam Alfazazi mai ishiriniya, tunda kaga littafin na mutum biyu ne, na Shehu Abdurrahman Alfazazi da Shehu Abubakar Ibn Muhib. Wasu baitukan nasa ne, wasu baitukan shi ma nasa ne. To sai na ɗau akwai ta kasida ta Maulana shi ma Sani mai ishiriniya wadda ita larabci, in tarun nailal amani faltazim daha habibi in tafuz minhu bi qurbi, iyakacin nan shine baitukansa ne. Kuma sai na ce ka ga taimakon nabina, sai na sa Hausa. Bango ukun farko larabci ne, na huɗu Hausa ce. To har sai da na kai ƙarshen baitukansa sai kuma na fara nawa, har ma nake cewa bayan baitukan Shehu mai wuddadun nabiyu zan dan bayyana shauƙin da nake yi wa Madina. To sai na dinga kasida akan yaban birnin Madinatu Rasulu sallallahu alaihi wasallam a cikinta.
Sai ɗayar.
Sai ɗayar ita kuma nake cewa ba wuta ce a bar tsoro ba, rabuwa da baban Fadima ya fi ƙunar wuta wallahi. Ita kuma a cikinta sunayen da aka ce halitta tana ambatan shugaba da shi, wasu kamar halittar kifaye, halittar zakoki, duk irin wannan sunayen da suke faɗa wa shugaba, to su ne amfani da su, su kuma sai na shigar a cikin kasida.
Ɗan baiti biyu domin masu kallo su ko za su iya tunawa da ita.
To ba wuta ce a bar tsoro ba, rabuwa da baban Fadima ya fi ƙunar wuta wallahi. To ta yi nauyi. Amma cikin baitin, to Allahumma salli ala nabi wa alihi na
Mu je gaba so idan an tuna ta Sai a yi ta.
To shikenan Allah ya sa na tuna labas.
To zuwa yanzu a cikin waɗanda aka bayar aka rera, akwai wacce za a iya rera masu kallo?
Eh, akwai wacce ita ma ni kuma umarni aka yi min ayi. Ita ma wadda aka rera akwai Kai Ne Buƙata Sayyadi, akwai Ya Marhaban. Ita Ya Marhaban ni ma ba ta bace, ta malami na ce, shi malamin shiriniya shi ta ya marhaban ya shugaba, ya ɗaukakar duka anbiya, kai ne jiya, kai ne a yau, kai ne a gobe gaba ɗaya, ya tincan ya tintini, ya mai haɗe ta gaba ɗaya, kai ne duka, kai ne haka, kai ne yayi ka akwai ƙwaya, kai ne kaɗai na bi duniya, kai ne na bi ka gaba ɗaya. Ta ma baiti kusan 30 ce ta Hausa.
Na'am. A waɗanda ka yi da kanka.
Wadda nai da kaina na rubuta akwai Kai Ne Buƙata Sayyidi, ko da a nan ko da a can, ya jarumi mai kyautuka, kai ke da nan kai ke da can, mai taimako ne tun a nan, mai taimakawa ne a can, mai mai da ɗan wuta jannatu, duk mai musu bashi a can. To ita ma kusan baiti na jin 15 ce ko 30.
To ko sai idan ya rubuta kasidar kafin ya bayar ko bayan ya bayar, idan za a buga yana da malaman ko wata ƙungiya da akan kaiwa domin a tace?
Ai dama a gidan da muka taso kan haka ne. A gaban shehi da yanzu za mu zo na mu yi kasida, ko yaya ya ji tuntuɓan wasali ba zai bari ma mu ci gaba mu kai ƙarshen ta ba, sai ya tsaya ko ala sifika ne, duk yawan al'umma sai ya gyara mana. Wannan haka aka yi mana tarbiyya. Wata ran kuma zai ce duk wanda ya ba annabi ya zo ai. Wani lokacin kawai sai a zauna karatun da za a yi, kowa ya ɗauko kasidar da iya shugaba, to sai ya rera. To duk inda aka ji da gyara to sai a gyara. Wannan haka ake tafiya, haka muka ginu. Har ma ya ce to in ma mun yi kasidar sai ya koya mana mu dinga tsaya akan kanmu, kan mu kai ga yaji, mu tsaya mu auna mu ga wannan baitin da muka faɗa, inda Annabi Salma yana gurin muka faɗa zai ji daɗi, ba za mu ji nauyin kalmar da muka gaya masa ba, to mu yi amfani da wannan. Wannan sai ya jawo kan mu kai masa ma cikin falalar Allah kasidin an riga an tace. So da mu a haka muka taso. Wanda ka ga bai ji ba, ba a tace ba, to sai dai in ba zama iya gaban sama.
To a yanzu bayan koma sa ila rahmat rabbihi, akwai wanda ake kaiwa yana duba?
Har yanzu ai akwai wakilansa da dama. Muna nan da wakilansa daban-daban, wanda in dai an ji ko a wani ɓangare kake, in dai suka ji kasidar ta saba da abin da yake akwai, to za ma a kira ka. Muna da kwamiti babba na wuddadin gaba ɗaya, wanda ya shafi tun daga khalifa da dattijai da tsofaffin ma almajiransa da kuma na yanzu. To akwai wato majalisar shuhura kenan da ake zama, duk abin da aka ga wani ya faɗa aka je ko labari ne aka duba aka tabbatar ya faɗi wannan abin, to za a gayyace shi ya zo. In malaminsa ne kuma kai tsaye a gayyaci malamin ya zo, sai a zauna da shi, shi mun ji abu kaza kaza, menene mafitarsa? In bai kamatu ba sai a ce to da Allah ya ƙoƙari a janye, a gaya wa 'yan uwa da suke a gyara. Wannan haka ake tafiya har yanzu aka yi.
Sai idan za ka rubuta kasida ko yabo ga Annabi alaihi salamu, wani la'akari kakan yi ko wani ɓangare kakan kalla? Akwai tarihi, akwai siffa tasa da abubuwa da suka shafi Annabi. Wani ɓangare sai yakan kalla idan zai rubuta kasida?
To wannan kuma falala ce ta Allah. Sun ce kawai wato idan bawa ya tashi zai wannan yabo na shugaba, Allah yakan kimsawa bawa ko waridi suke faɗa, in ya danganta da yadda Allah ya kama shi. Ba zato ba tsammani ai abin yake zuwa. Mafi yawa wani lokacin ana tafa a hanya kawai sai abin ya zo. To da ya zo wani lokacin ma abin da ake yi, mutum ya shiga kawai so ya shugaba ta motso sai ya tuno wata kalmar. To da an tuno sai ta yi dace da kasida, to yana ya kamata mu annabi ita. To da an fito sai a rera. Wani abin kuma ana kan hanya ne ma, ana kan abin hawa, ta sa ba ma rabo da biro ko takarda, ko kuma ma wata lokacin a waya ne. Da an ji abin ya zo sai a yi. To in an zauna ne ikon Allah ana ya falalar Allah sai ta sa, kamar yanzu waccan da na faɗa ba wuta ce a bar tsoro ba. Haka na kawai na fara rubuta yabo na soyayyar shugaba. To kawai sai na ga to ai ya kamata a falalar Allah in ɗauko sunayen can mana da halittu suke gaya wa manzon Allah in sa su a kasida. Shi sa sai da na yi rabinta sai na ɗauko sunayen, sai kawai na dinga tsara su a tsarin halitta tana gaya masu sunan kaza, har aka zo gun Allah da Allah yake cewa Ɗaha da Yasin.
To wannan su ne na jero su sai na faɗa. Kaga ba niyya ta ne kan in zo zan yi kasidar kan kaza ba. Wata ran kuma akan yin shi, ya kamata in yabo ga shugaba akan abin da ya shafi kaza. To in Allah ya so a niyyarka kuma sai ya maka, in bai so ba kuma ka taho da niyyarka sai ya canja ka. Shi kuma al'abdu kalkalam, da abin da aka zo a haka za a karɓa.
Kamar tambaya ta biyun ƙarshe dangane da lokaci, sai idan zai rubuta kasida yana yi ne domin abin da yake cikin ransa ya faɗe shi, ko da iya shi kaɗai ne zai fahimci abin da ya rubuta, ko kuwa yakan yi kasida ne bayan abin da yake cikin zuciyarsa mai sauraro ma ya fahimci saƙon da yake cikin kasidar?
So da yawa muna don kora 'yan uwanmu zuwa ga halarar shugaba. Kuma shi sa in za a yi ba mu cika son a tafiyar a ce an ɗauko wata babbar kalma mai nauyi da za ta juyar da ƙwaƙwalwa mutum ya rasa ya zai ba. Mafi yawa in za a ɗauko kalmar sai a ɗauko wacce shi ma mai sauraron tun da ba san inda za ta ba. Ga kuma lokacin yara ƙanana Allah ya fi ba su haddan ma abin, sai ka ji sun riƙe, to kada ya je ya yi ya zamo ɓarna ce. To ko da an rubuta ɗin an yi sai a ga to wannan ya dace in ta je hannun na kusa ko na nesa ya za yi.
Allah ya gafarta malam, duba da yanayin lokaci kuma akwai uzurai a gaba. A nan za mu karkara wannan shiri, sai a yi sallama ga masu kallo.
Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da wannan ne nima nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, sai wani makon idan Allah ya kai mu.